Shine kuma zancen da nake kan maganar azumin Shawwal, ba Shawwal ba, sittu Shawwal da ake ta ce ku ce da ba buƙatar yi. Wai wasu na biɗa ne, bai da asali, bai da mi. Ni ko ina ce muku, duk malamin da ya soki sittu Shawwal, ga wata hanya zan ba ku gajeriya, za ku gane munafiki ne. Dalili a kowace hanyar ita ce, ku binciki wanda suka san a kularsa da ibadarsa da kwaikwayonsa da ma'aiki. Ya san dai akwai azumin mukan da suka tabbata na annabi, to ku tambaya yanayi wanda suka tabbata har ya zo ke yaƙar wanda bai tabbata ba. Insha Allah za ku samu bayi. To ashe ƙarya yake, ba faɗa ce da biɗa yasa ke su kan azumta Shawwal ba, a'a, ibadar ya tsana. Musamman kai malami da naɗi da farin gemu da katuwar abaya ba ka iya yi. Ga wani can a gefen hanya ko amma wadata ne, yana da katan kanti ko yana da babban ofis, amma Allah ya huwace mai bai taɓa fashi ba. To ya zan bari Alhaji wani a din kallon ya fi ni ibada, bari in bata ta, ba ya da kyau. Saboda me? Shi da baya ya rufa kansa asiri ta haka. Shikenan karatu, wallahi karatun kenan. In ban da haka, in Allah bai baka lada kan azumi ba, zai azabta ka ba. Me rigimar a ciki? Ana faɗa kan abin da zai zama cutuwa. Amma Malik ya ce makaruhi ne, amma da bakin ka ce ya ce dalilin da yake cewa makaruhi ne a gonsa shine kar jahilai su ɗauka shi ma ramalan ne. Shikenan, a ga jahilai ba ramalan ba ne ba, shikenan ba. Inda wannan ne dalilin Imamu Malik na cewa makaruhi ne, kar a ɗauka ramalan ne, a gaya wa masu yi ba ramalan ba ne, nafila ne, shi kenan a wuce gun. Sai ka ce ba kyau saboda kar a ɗauka ramalan, shi ma na Litinin da za a ɗauka ramalan ne, na Alhamis za a ɗauka ramalan ne, na Arfa za a ɗauka ramalan, kowanne ba siga da bambanci. Ta hanyar da mutum ya san na Litinin ba ramalan ba ne, na Alhamis ba, na sauran ma duk da ake ba ramalan ba ne, nafila ne, shi ma wannan ɗin za a iya sani a gaya mai ba ramalan ba ne, nafila ne. Hadisi bai inganta ba, hadisi bai inganta ba, mu a gun mu sharɗin inganta hadisi ya dace da ka'idar annabi. Hadisi nawa ka ce ya inganta, ga ka'idodin annabi sun rusa su. Na'am, idza sami'tumul hadisa anni ta'rifuhu qulubukum wa talinu lahu ash'arukum wa absharukum wa tara annahu minkum qaribun fa ana aulakum bih. Haka ce kai azumi shida dan neman yadda Allah zai baka ladan azumtar shekara guda. A gun Allah wani abu ne wannan da hankali zai ki yadda, ko jiki zai ji kyankyami, ko zai ga bai dace ba. In ma bai baka ladan shekarar ba, zai nisa taka da jahannama harifi 70 a bakin kowane guda ɗaya. Bai isa riba ba. Wanda ya hana ka san kai ko ƙinka, amfana kai ko cutar ka. To Allah mutane su dinga tsoron Allah. A yanzu ma mutum nawa ne suke azumin ba ma yin ake ba, har kake faɗa da shi, kai kuma wanda ya ce sai kai, baka taba yi ba, ba kai. Wasu Allah huwa ce musu akun kunya. Duk malamin da bai ibada ba bai dace soki ibada ba. Mafi yawa me yasa malamai suke sukan ibadu? Saboda an jarrabe wasu su da rauni gunyi, sai su aibata wa jahili sadda suka gane dan su nuna mai wani abu kakka ɗauka kai waye kai ga kana wannan abun ba ne dan ba kyau ne ba na yi. Allah gafarta mala, shikenan ya warware matsalar taka. To ya Allah ku rabu da su, shirme ƙarya suke yi. Ku azumci shi su tashawar. Wani ya ce Banu Umayya ne suka fara. Na ce idan haka Banu Umayya suke, da ni ba Umayya ne tintin. Mu muna kin su ne saboda akasi suke, ba kawai muna kin Banu Umayya don sunan su Banu Umayya. Muna kin saboda wasa da sallah, saboda wasa da addini, saboda rashin muhimmanta manzo Allah, saboda irin waɗannan laifuka nan akasi. Da sa suke ai azumi, su sa ai sallah, su sa ai zikiri, tuntuni da mun zama Umayyawa. Da haka dan Banu Umayya ne suka sa ayi abin kirki, suka sa ai za mu ba ma rigima da kowa abin kirki. Muna faɗa da su ne me abin tsiya. A gurguje jama'a, ƙarshen zance. Za mu fara azumi ran Lahadi, za mu gama rana ita wa Juma'a. Me dabara ya ribata. Mu dai mun gaskata an ce annabi ya ce wanda ya kwanshi da yanayi Allah zai ba shi ladan azumtar shekara guda. In ya mutu kuma Zai zama bakon Allah. Mun gaskata wannan hadisi, muna kuma kwaɗayin wannan falala, da haka za mu azumci kwana 6. Wanda kuma ya ga dole ba za mu yi ba, to yanzu dai ya faɗa mun faɗa. In ya so kuma ka iya ɗaukan madoki ka doke mu, amma za mu yi tabbas don muna sha'awar ladan. In ba mu yin ba, faɗa mana me ka ba mu da za mu yi. Amma dai awoyin ana ta lissafi ko me muka yi a ciki, to tafi ana azumin. In ba ka yi ba kuma dai za ka yi wani abin ko a rubuta kana ta loma, kana ta makwarwa, kana ta hamburin hayam ko shi ne riba? A'a, kai duk azumi sunna ne, duk azumi in ban da waɗanda na ware a cikin siyamu shahar Rajab, sunnatun minas sunan wa da'anu fihi su'u adab. Na faɗa iya azumin mukan da annabi ya hana ayi, iya wanda riwaya ta san da su. Wanda duk ya ƙara maka wani bai kawo nasi ba, a karan bana ne ko kuma jahili ko malami mai ragwanta a ibada da yake sanya ɓoye kansa ƙarƙashin sukanta, ko jahili ko murakkabi da jahili ne shi bai san shi jahili ba ne, ko malamin da aka jarrabe shi da raunin ibada yake sanya ɓoye ragwantakarsa ƙarƙashin sukarta, ko wanda aka haɗa masa du. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta gare shi ya ce Allah ya ware ɗakunan tangaran a aljanna liman at'ama at'am wa alana al-kalam wa taba as-siyam wa salla fil layli wan nasu niyam. Shi akan wannan ta isa kan azumi, iyakar wannan da mai manyan suka zama manya. Bizauki wa shauqi na lu izzata sharafi la salafi laitahu fi muraqqa'atin wa tataha mubiqatul kibri wasarafi wa tuziru zuda fi dunya wa anta ala ukufiha ka ukufil kalbi fil jiyafi. Al faqru sirrun wa anka nafsu tajibuhu fajalab hijabaka tadalusu dumata sadafi. Wajrabu wasqi wala tabala la zama'in wa in rajata bilariyin faya asafi. Ina mazan nazimal wasali habalan nadama askarahum wa ma sharibul mudama nadahum ibadi la tanamu yana lil wasala man hajar al manama. Hakanan hakanan ta ko a koma a daɗa sanin hanya. A ƙarshe